Kuma wannan shi ne abin da ƙasashen mu suke yi. Amma mu abin da muke gaya musu na abin ji muna da rauni. Mun ji duniya ta kewaye yanzu mu al'ummar musulmi tana da rauni, amma muna alfahari da abubuwa biyu. Muna alfahari da cewa lokacin da al'ummar musulmi ke da ƙarfi ba haka suka yi musu mu'amala ba. Lokacin da ƙarfi da daula take hannun musulmi ba haka suke wa wasu musulmi mu'amala ba, da karramawa da mutuntawa da girmamawa, kuma tarihi na riƙe da wannan, da adalci da kowa da kowa. A haka al'ummar musulmi suka jagoranta, wanda kuma ya saba a haka a cikin musulmi, cikin sarakunan musulmi, al'ummar musulmi ke fara tsine masa kafin wasu su. Kuma kowa ya san ya saba da karantarwar musulunci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa. Abu na biyu shine wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas walaula daf'u llahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ardu. Wallahi daula za ta juyo, ba za ta dawwama a hannunku ba. Wallahi wata rana waɗanda ake dannewa za su koma sama. Allah bai taɓa barin ɗaukaka har abada a hannun al'umma ɗaya ba. Baya cikin sunnan Allah a cikin halitta. Wanda ake rainawa makofin nan wata ran zai koma sama, kuma abin da kuke yin nan tarihi yana rubutawa. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wa tara kathiran minhum yusari'una bil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht bi'sa ma kanu ya'malun lawla yanhahum ar-rabbaniyuna
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Ka Alƙur'ani akwai daɗi wallahi. Ka lura fa abu uku aka ce a ayan baya. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت. Ina udwan nan a nan? لولا ينهاهم الربانيون. Ina udwan cikin abin da za su hana? Sai aka ce لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Ina udwan? Kuma me yasa can ya amalu nan yasma'u? Wannan karatu mun bashi sai gobe insha Allah, saboda lokaci na tambayoyi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. Na'am.